Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoya, muna muku fatan alkhairi. Sunana Hannatu Bashir. Bayan dogon lokaci da muka ɗauka wurin dakatar da nuna muku wannan shahararren fim ɗin namu, wato Burin Masoyi, to insha Allah yanzu lokaci yayi da za mu dawo. Kada ku manta, sunana Minat a Burin Masoyi. Kuna kallon fafatawa tsakanin Minat da Yayi Nasir. Ga Yayi Jabir. Kin ga abin da nake gaya miki ko Khairat? Ya Nasir ya shirya, amma wannan sakar yarinyar ta wani kanan da ya shirya surutu.
Ban gane ba.
Shiryawa fa yau zai fita, wai amma ce mai take wai kai ya fita, wai kawai ta fi so ya zauna ta cigaba da kallon shi.
To shi ƙaramin yaro ne da za ta ce ta zauna ta kalle shi?
Ƙaramin yaro ne mana shi, tun daga shi ya biye mata ya ki fita.
Ke ma dai kin san halin Yayi Nasir. Kawai raina mata hankali yake, idan ya tashi fita kin san ba ma ta san lokacin da zai fita ba.
Kairat, dole sai na ɗauki mataki akan yarinyar nan. Burin Masoyi ya ƙara ƙayarantuwa, ya kuma zo muku da abubuwa daban-daban na ban mamaki.
Eh, ni kuma idan kika gaya min kina sona, zan riƙe wannan a matsayin hujja. Dalili kuwa, na san ita ce gagarumar ƙaryar da kika yi.
Me yasa ka ce haka?
Saboda na daɗe da daina kallon ki a matsayin wacce take sona.
To idan tsakanina da kai ba alaƙar soyayya ba ce, mece ce alaƙar da ke tsakaninmu?
Wannan ke za a tambaya.
Ku kasance da mu a Burin Masoyi ranar 8 ga watan 3 insha Allah. Ina kowa fatan alkhairi. Ta ku dai Hannatu Bashir. Za ku ci gaba da kallon wannan shahararren shirin namu ne akan YouTube channel ɗin Alola Hausa TV. Ku yi subscribing, ku danna mana ƙararrawa.